To masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha tamu ta Mazaje Trado, tasha ta musamman mai kawo muku wasanni na gargajiya daban-daban da waƙe-waƙe daban-daban. Yau na yi katarin haɗuwa da wani dattijo, wani wanzami ne kuma mai maganin mayu ne. To baba, ko mai cikakken suna da tarihi?
Sunana Nuhu ɗan Wanzamai.
Na'am. To Malam Nuhu ɗan Wanzamai, a wane gari kake?
A nan a cikin Haɗeja nake yanzu.
Haɗeja ta jihar Jigawa kenan?
In Allah ya yi.
A nan mazauni yake, a nan ake zaune yanzu?
A nan ne in Allah ya yi.
To a taƙaice baba, ko ana da shekaru nawa yanzu a duniya?
Eh to, a gaskiya ni yanzu sai dai a shata faɗa ma ban riƙe shekaruna ba.
Yanzu haka? To za a iya yin 70 a taƙaice mu ɗan shata mu gani?
In Allah ya yarda na fi 70 ma ni.
To.
Don zan kai 80.
Sai dai maganar 80 kenan.
Yawwa.
To baba, ana da 'ya'ya nawa yanzu kenan?
Eh to, yanzu 'ya'yana na kaina guda biyu Allah ya hore mun.
To.
Sai dai 'ya'yan yayu.
To biyun wasu sun mutu ne ko su ne dai wanda Allah ya baka?
A'a, yanzu dai wanda Allah ya bani sauran sun mutu, amma yanzu dai masu rai mutum biyu ne, da mace da namiji.
To mata fa?
A matar guda ɗaya, mata yanzu ina da mace biyu.
Yanzu haka? To alhamdulillah. To baba, ya aka yi ake kiranka ɗan wanzamai? Shin gado aka yi wannan abu ko kuwa taka haye aka yi dai kawai kai tsaye?
Ji. A'a, shi wanzancin cikin ikon Allah don yin uwata Allah ya taimake ni na shige cikinsa kuma na zanna tsakiyarsa.
Na'am. Ake yin sa har yanzu haka?
A cikin ikon Allah.
To shi fa magani na ɓangaren mayu da na kana kamar ba da maganin mayu.
Eh, wannan maganin mayu komai ya da hanya. Hanyarsa mayu ne suka kama ni.
Kai da kanka?
Ni da kaina Allah ya taimake ni. Amma da mayunan suka kama ni, na yi ba na yi ba sai Allah shi ya sani. Amma da Allah ya taimake ni na sami laƙanin mayu, yanzu duk sarki mayu bana tsoronsa.
To kowane iri ne sarkin mayu?
Kowane iri ne, inda sarki mayu in Allah dan ya zo dan ƙarta sai ya kwan a lahira ko kuma kwan tare.
Allah da iko yake. Wato sanadin wannan kamu da suka yi ma ya sa ka tashi tsaye ka miƙe.
Shi ne ya sa Allah ya taimake ni, Allah ne ya taimake ni.
Na'am. To wani ne baka wannan magani na mayu ko ku kai ne ka nemo?
Ni dai maganin na hannu daga Allah ne da aljanu ne.
To aljanu suka baka maganin?
In Allah ya yi.
To cikin bacci kenan ko kuwa ya aka yi wannan al'amari mai ban mamaki?
Eh to ni dai ina kwanciyar nan tawa ta jinya. Nan nawa ya yi ƙofa, ruwa yana zuba kuiɓin cikina, an kai haka kaman kaga hanjin cikina. Tsakiyar dare a duniya nake a lahira nake ban sani ba. Amma sai Allah ya taimake ni na buɗe kunne na sai na ji an zindima tsawa a sama. Ban taɓa tashi ba sai a wannan daren, sai tuwa na tashi a zanne. Daga sama sai aka ce me ya same ka? Sai Allah ya buɗe bakina sai na ce ikon Allah, aka ce ai ka warke amma har gobe ba tabo a gun.
Yanzu haka?
Yanzu haka tabo ma babu.
To su wannan mutanen ɓoye sun gaya maka je ka ɗauki itace kaza, je ka ɗauki itace kaza ne ko kuwa ya aka yi?
Eh, a cikin ikon Allah in dai in na ɗauki buta na yi raka'a biyu sai na gan shi a gabana mai gwada mun. Ido da ido, ba mafarki ba ba kwan ba. Sai ya ce me ka zo na bayan ce magani ma, ya ce an gama. Duk abin da na gwada maka ba za ka manta ba. In ya gwada min ya gwada min ma shi ne na rasa amma ba zan manta ba.
To daga nan ka haɗa wannan magani?
Daga nan Allah ya taimake ni cikin ikon Allah, in dai maye ne ba wani abu ban na shakkunsa kuma ba na mafarkinsa.
Ka gama da lissafinsa?
Yawwa.
Kuma in ka ba mutum maganin mayu
In na bayar kuma Allah yana yarda na karɓar daidai.
Ko da ya kama ko kuma bai kama ba?
In ya kama cikin ikon Allah ka ganta, bari ma in fito ma ita. In ma ya kama cikin ikon Allah za mu yi lada da mutum tsada. In Allah da in mayan bai shika ba kar ka ban ko anini, amma cikin ikon Allah dole uwa ta shika. In kuma bai kama ba za ka haɗu ƙwaya biyu duk iyalinka duk wani ƙwaya biyu sun yi sallama da shi da maye.
To su wannan na ga abu ne kamar laya ne aka
Laya ce ma.
Kuma ga ta mutsi mutsi aka wannan ɗinkin haka.
Ga ta Rufin allura ne, da allura aka rufa da zare.
Allah mai iko yake.
Wato mutum ya haɗi wannan wani tsoron maye kawai.
In Allah da ya haɗa ƙwaya biyu, in Allah da Allah zai rai mace mai ciki za ta haɗi ƙwaya huɗu, in Allah da ta haifi lafiya ɗan mai zagi uwar maye.
Allah mai iko. To na ga wannan baba.
To.
Lallai abin akwai ban mamaki. Kuma magani ne aka same shi wannan direct daga Ainihin daga Ubangiji za a ce gaskiya ne.
Daga Ubangiji.
Sanadi kuma waɗancan mutane na
Na ɓoye, yawwa.
To alhamdulillah baba. So amma yanzu nakan ga kana yawo da wannan magani guri-guri, in ka je layi ma maimakon ka ce ga maganin mayu a siya, sai dai ka riƙa cewa maye ya ci ubansa ko maye ya yi kaza kaza da sauransu. Shin baka tsoron, duk da dai ka ce mun ka riga ka samu maganin, to baka tsoron wani maye ya kama ka?
To ai shi yadda aka ce abin da aka ce Allah ya an gama da shi.
Gaskiya ne wannan.
To shi yasa na komin taro nake shiga ba da rura ba komi.
Kuma ka zagi maye.
Kuma in zagi maye Allah ya tsare ni.
Gaskiya.
Inda sarki mayu ma sai dai sun koyar kansa.
In ya ga kana wannan magana,
In Allah ya yarda bai sai ya zabar ya wani aiki ba, in yayi ma na banza ne.
Ba abin da zai ba zai kama.
Ba abin da zai yi. Allah ya yarda.
To alhamdulillah Malam Nuhu dan wanzamai. To ɓangaren wanzanci.
To.
Yanzu haka in kaciya ta samu ko cire hakkin wuya ko wani abu kana yi?
A'a, yanzu cikin yardar Ubangiji ban na yi, amma na je talar sarakan aska za su yi min wani abu, zan ce zan ba su jakata wannan da ce ku kai ta inda kuke so, tun je sun ajiye, na ce a dawo, in ka zo dai ka same ta tsuguni ta zo har ta riga ka zuwa.
Aha, wannan wata shikima ce kenan ita ma.
Haka Allah ya ce ita ma.
In wanzaman kaga suna kamar wasu harkoki nasu kuma wani yana cika ma baki, Yana nuna maka shi wanzami ne.
suna nuna su nuna wata tsaraba ba, yawwa.
To sai ka nuna masa ka fa gaji wannan ɓangare.
Yawwa, kuma baya da wannan har ilau idan mace ce mai makara mai iya makara ne za ka samu mukulman lure, in Allah ya da mijinta ma bai daina su gindinta.
Allah da iko yake. Wato in tana cika tana batsewa ko
Tana ta cika ta nema gatse ba sai da gindin ta yi aiki ba.
Gaskiya ne wannan.
To in Allah ya da gindin ma Allah zai rufe shi.
Allah mai iko. To alhamdulillah baba, muna godiya. Yanzu duk a ma'ana dai dukkan mutane da za su ga wannan bidiyo in suna buƙatar magani na mayu, to direct a neme ka a nan garin
Yawwa. In Allah ya kawo suna cikin garin Hadeja a gidan Haji Amari.
Gidan Hajiya Mari, wace unguwa kenan?
Marin Kwazalewa, in ka faɗa haka ka gama.
In aka ce Marin Kwazalewa.
Yawwa.
To ita a nan cikin Hadeja take?
In Allah da gidanta ma na jikin inda muka taso ina ne da kai.
A nan gidan take? To kai ma nan kake zaune da iyalinka kenan ko?
In Allah da muna zaune a nan, amma iyalin nawa sai dai su same ni.
To kai dai kana zaune a nan.
Yawwa.
To su iyalin naka ba sa cikin garin Hadeja ne?
Suna cikin garin Hadeja.
Allah da iko yake. To dai yanzu jama'a in suka ji suna duk wanda matsalar maye ko da ya kama ko bai kama ba, in Allah ya so ya dan aka tuttube ka za a samu wannan magani.
To a cikin ikon Allah ne ka zo Hadeja ka ce ni dan wanda mai za a same ni.
To
Mai zagin uwar mayu.
To ina godiya.
In dai ka ce ni dan wanda mai zagin uwar mayu.
In dai aka faɗa haka magana ta ƙare.
In ka ce dan wanda ma ne mai zagin uwar mayu an haɗa.
To magana ta ƙare. Alhamdulillah muna godiya. To jama'a masu sauraron mu da kallon mu a cikin wannan tasha ta Mazaje Trado, a taƙaice dai ga wani bawan Allah da ake kira Nuhu mai maganin mayu Dan wanzamai wanda yake garin Hadeja a zaune yanzu haka, yana sanar da ku cewa dukkan wanda maye ya kama ko kuma yake tsoron kamun maye, to ya zo ya tuntuɓe shi, zai ba da maganin da ko da rashin kunya ma ana iya wa mayan a zauna lafiya kamar yadda yake faɗi.
Dan wanzamai.
To jama'a duk mai neman wannan mutum sai ya tuntuɓe shi a garin Hadeja ta jihar Jigawa, a nan ya zo cikin gandu ɓangaren gandun sarki ya tambaya cewar yana neman Nuhu ɗan wanzamai mai maganin mayu. Insha Allahu in ya zo matsalarsa cikin ikon Allah za ta warke, kamar yadda shi ya ba da tarihin cewar dalilinsa na fara ba da maganin nan na mayu, shi ga moye da mayun kansu suka kama shi, ya kuma shiga cikin wahala a wannan lokaci, amma da kyar da maƙyarƙyata ya dan nemi magani a gurare da dama bai samu wannan magani ba, amma a ƙarshe cikin ikon Allah yana bacci ya ji an ƙwalla ihu, ya kuma tashi ya farka. Da ya farka aka tambaye shi menene matsalarsa, ya kuma ce matsalarsa ta mayu ce, mayu ne suka kama shi, gashi yana cikin wani hali mutu ko kai rai ko kai. To amma cikin ikon Allah aka bashi wasu magunguna Aka gaya masa wasu itatuwa kuma ya haɗa su cikin ikon Allah ya samu lafiya, babu alamar wannan ciwo. Shi ma yake kira ga jama'a duk mai wannan matsala ya zo ya taimaka masa. To Malam Nuhu, muna godiya, Allah ya taimaka.